Wajibi ne ga gwamnati, ko ta nan jihar ko ta sauran dukkan jihohi da suke da rinjayen musulmi, su samar da dokoki da za su hana yaɗuwar kayan maye. Idan sun yi hakan, ba su karya dokar ƙasa ba, sannan kuma sun bi doka ta Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala. Wajibinsu ne su yi haka, domin yaɗuwar kayan maye, ƙwaya, tabar wiwi da sauran kayan maye irin su koken da sauransu. Wani ma yake ba da labarin cewa ta kai matsayin akwai matasa da suke jika kashin kadangare su sha kawai don su bugu. Akwai wanda suke shan ruwan kwatami wai yana bugarwa. Akwai wanda yake kada hoda da ake baɗawa tururuwa ya sha don kawai ya bugu. To wannan ba karamar musiba ba ce ba. Duk al'ummar da take cikin wannan to tana fama da matsala, domin matasa su ne kashin bayan al'umma. Gyaruwarsu alama ce ta ci gaban kowace al'umma, lalacewarsu alama ce ta lalacewar kowace al'umma. Kuma wa'azi kaɗai da malamai za su yi ta kafofin yaɗa labarai ba zai iya yiwuwa ya magance matsalar ba, sai in gwamnatoci sun shiga, ƙananan hukumomi su yi dokoki da suka dace da wannan, sannan gwamnatocin jihohi su yi dokoki da suka dace da wannan. Duk mutumin da aka san ba fataken ƙwaya ne, to ya kasance an kau da shi, babu shi, an daina ganin sa. Duk mutumin da yake fataucin tabar wiwi da koken, ya kasance babu shi akan titi, an daina ganin shi. An tsaftace garurukan musulmi daga irin wannan miyagun mutane waɗanda suke cin abinci ta hanyar haukatar da matasanmu, waɗanda suke ci da sha da tufafi don su haukatar da wani. Wannan ba karamar illa bace ba. Kuma a nan gurin muke ƙara jan hankalin 'yan siyasa akan cewa kaso mai tsoka na lalacewar matasan fa su suke sa su, dan babu wani gagarumin ɗan siyasa da baya da 'yan daba waɗanda suke bin shi. A Kano ana ce musu 'yan daba, na ji a Gombe ko suna ce musu ko kalaye ko wane ne, a Jos ana ce musu 'yan sara suka, a nan kuna ce musu ECOMOG. Ka ji don girman Allah. Ma'ana kowane babban ɗan siyasa yana da nashi. To a nan gurin wallahi dukkan mutumin da ya taimaka wajen lalata ƙwaƙwalwa ɗaya daga cikin kwakwalen irin waɗannan matasan ya ci amanar al'ummar da yake wa shugabanci. Duk mutumin da ya taimaka wajen haukata ɗaya daga cikin matasan ya ci amanar addinin musulunci. Dan al'ummar musulmi suna da buƙatar su wannan matasan, muna da buƙatar su sama da kowa, muna da buƙatar su a kowane fage na rayuwa, a fagen karatu, a fagen ilimi, ilimi na addini, ilimi na zamani, a noma, a kasuwanci, a ƙere-ƙere, a masana'antu, a dukkan kowane irin abu ana da buƙatar wakilcinsu. Sai ya kasance ba su da wani abu sai dai su zauna a sai musu katuwar tabar koda suna jin kaɗe-kaɗe suna shan ƙwaya. Saboda idan zaɓe ya zo ko yaƙin neman zaɓe a yi amfani da su, in an fara dangwala ƙuri'a a yi amfani da su, a sa su bugu da ƙwaya su gusar da hankalinsu, su je kuna cikin layi za ku jefa ƙuri'a, su yi wa mutane dukan tsiya su kore su, su daddangwala wa wanda ya turo su. Wannan fa ta hanyar haka ake amfani da su. Don haka a hakikanin gaskiya gwamnati a Borno ko a Kano ko a Jigawa ko a Bauchi ko a Yobe ba ta da uzuri idan aka sayar da giya akan titunanta, ba ta da uzurin da za ta faɗa wa Allah. Ko giya, ko karuwanci, ko caca. Idan kuka yi wannan ba wanda zai ce kun yanke hannun ɓarawo, ballantana ku ce kuna jin tsoron United Nation. Giya kuka ce haramun ce. A America akwai state ɗin da ba a shan giya, ba a shan ƙwaya, sun haramta wa kansu. Ko a jirgin sama ya bi da kai ta sararin samaniyar jihar, su ma'aikatan jirgi za su ce to mun shigo hurumin jihar da ba a shan kayan maye, da haka mai sha ya bari sai an ƙetare jihar, in an ƙetare kuma a sanar da ku. To da haka dan kun haramta giya, dan kun haramta kayan maye, dan kun haramta karuwanci, ku faɗa wane ne ya halatta karuwanci. Idan ma mutum ya ce shi ba musulmi ba ne ba, dan me za a ce kare ya karuwanci? Sai a ce abu ne mai sauƙi, kawo aya a Bible da ta ce ya halatta a yi zina. Idan ya so in an tashi dokar sai a yi exception ɗinku a ce ban da ku, dan ku a Bible an ce akwai aya da ta ce a yi zina, a sha giya, to amma ba za su iya kawowa ba. To da haka a nan gurin wannan wajibi ne gwamnatocin waɗannan jihohi da gwamnatocin waɗannan yankuna a mataki na jiha, a mataki na ƙaramar hukuma, su ji tsoron Allah su samar da dokoki da za su rage waɗannan al'amura na barna da suke faruwa, suke taimakawa wajen lalata matasa, suke taimakawa wajen haifar da miyagun ayyuka da ta'addanci Da yawan sace-sace da fashe-fashe da ainihin ƙetare gidajen mutane a musu ta'addanci. Wannan wajibi ne gwamnati su samar da dokoki da su taimaka wajen rage wannan. Kuma idan an kama wannan, kar a ce ɗan gidan wane ne, yana da alaka da wane, a je a sa baki, a je a sake shi. Dai idan an yi haka, to kenan an lalata dokar kenan. Kamar an hana mutane su shigo ta ƙofa, amma an ce su shigo ta window. Dole ne da an kafa doka ta shafi kowa da kowa kenan gaba ɗaya. Ubangiji ya bai wa su gwamnatocin ƙarfin halin da za su yi haka, kuma Allah ya taimake su akan haka.